Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkan mu sake kasancewa da ku a cikin wancan namu na Sab Technology. Kamar kullum, sunan Muhammad Sabi Yaqub. Darasin namu na yau, insha Allah, za mu fara da darasi akan CM2 dongle. Kamar yadda muka alƙawari a kwanakin baya, na ce mutane da yawa suna min tambayoyi akan abin da shafi manyan wayoyi da kuma wayansu da za a ce suna ba su wahala wajen yin flashing, to amma kuma dole aikin nasu dole sai da CM2. Muna iya bakin ƙoƙarinmu don mu kawo hanyoyin da za a ce a dabaru na cewa wannan mutum ba sai ya CM2 mutum, amma gaskiya akwai abubuwan dole mutum sai ya mallaka din sannan za a zo. Haka flashing harka ce ta samun kuɗi. Saboda haka su ma da turawa sun fara gano mutane, saboda komai da ana saka su ana yin sa free, to amma kuma sun fara hukulle wasu abubuwan tana za a ce dole sai ka mallaki wasu abubuwan na kuɗi sannan za ka ga kana yin abubuwa successfully. Misali kamar shi dongle na CM2, wanda za ka ga dole yanzu mafi yawancin abubuwa cikinsa ake zuba abin da shafi MTK da SPD da kuma lokacin Qualcomm. Sannan misali kamar wannan box na NCK, za ga shi ma ana saka masa shi ma abin da shafi, za ga mafi yawancin abubuwan da fi ƙarfi akan su sune Qualcomm. Mafi yawancin da aika masu wahala an fi sako su a ɓangaren Qualcomm da sauransu. Sannan irin za ka iske kamar irin su wannan Z3X, irin su Octoplus da sauransu, duk wannan abubuwa ne da suka shafi ɓangaren abin da shafi irin Samsung da LG. To za ga misali kamar yanzu akwai abin da ya tashi wani cire security da sauran abubuwa, ko kuma irin sa file da sauransu, kaga su ma ana ake suma da unlock tool. To duk wani abubuwa ne wanda za a ce dole idan wannan ba kana haka ta in baka sa kuɗi, gaskiya abubuwan za ka ga ana tafiya ana barinka a baya. Saboda haka shawarar da baka shine, gaskiya ba wai na ci ka rai mutunci ba, amma inda kana flashing to ka dinga girmama kasuwancin ka don ka samu kuɗi. Abin da yasa na ce ka dinga girmama kasuwancin ka don ka samu kuɗi, ba wai na faɗa haka wai ina nufin wannan ka rashin mutunci ga mutane ba, amma tabbas dai ka dinga yin flashing kana biyan sa haƙƙinsa. Misali a cikin kai aiki ka dinga wannan caza kuɗaɗe masu ɗan yawa wanda za a ce za ka dinga siyan kayan aiki, saboda in kana yin sa arha to za ka dinga ganin gaskiya kasuwancin kamar ba shi da riba. Sannan kuma gaskiya wannan a dai wannan kana so a ce ka zama babba a ɓangaren flashing, to gaskiya san samu a ce akalla ba gasar ba kana dongle kamar guda uku, kamar kana da kayan aiki kamar guda uku. Farko a ce kana da CM2, na biyu a ce kana da unlock tool, sannan ko a ce kana da NCK Pro. To amma wannan sai muka ɗauki kuma da muhimmanci, saboda majority mutane talakawa wannan wayoyin Infinix da Tecno sun fi zuwa hannunsu, to shi sa muka fara ɗaukar CM2 don mu darasi a kansa. To a kwanakin baya mutane da yawa suna yawan yi min tambayoyi game da abin da ya shafi manyan wayoyi irin wannan da ake kawo musu, to kuma ba sa iya solving ɗin matsalar. To shine sai na ɗauki alƙawarin cewa daman wannan a ɗauki nauyin CM2, ni kuma zan ba lokaci insha Allah zan yi darasi akai. To insha Allah yau Allah da zan fara darasi akai, in Allah yadda zan fara darasi na CM2. Wannan zan fara darasi yanzu akan abin da wannan da zan fara cewa dongle manager, wanda shine asalin source na CM2 ɗin kenan. Yau shine darasin da zan fara akai. Ba mamaki in mun fara darasin yanzu haka a cikin mu wayan suna da shi, saboda na ga kwanaki na ɗan yi magana a Telegram, na ga wani ya nuna mana shi ma na gasi nasa. To ba mamaki yanzu mun fara aikin wani suna da shi a cikin ku, wasu ko ba su da shi. Saboda haka wanda yake da shi in mun fara to shikenan zan fara da shi, wanda ko ba shi da shi to kai ya takura kansa ya ba a hankali. Insha Allah za mu tara bidiyoyi, za mu fara darasa mu tara, kana ganin yadda ake. Insha Allah duk lokacin da ka ci ya zo hannunka to za ka ga aikin ba zai maka wahala ba. Sai kuma sannan muna yin iya bakin ƙoƙarin mu samar da shi da sauƙi, saboda za ka ga wannan yanzu a nan haka a inda muke ɗin za a nan area mu ta Kano, za ka ga gaskiya dongle ɗin yanzu yana kawo naira 55,000, wannan maimakon kwanakin baya da aka sami naira 25,000 zuwa 30,000. To za ka ga har yanzu mu inda muke samun sa ɗin yana haura naira 50,000. To ina bakin ƙoƙarin da za a ce wannan mu same shi wannan ƙasa da wannan lissafi domin mu dinga sauƙaƙa mutane tun da su dinga zuwa suna siya. To amma in kana ganin zaka iya samun sa, in ka samu da sauƙin to shikenan zaka iya siya. Idan mun fara darasi sai ka fara bin fita da kai, in kuma fara darasin ba to ka dinga bin irin darasin da mu dinga yi, insha Allah zai zama maka hutu, tunda duk lokacin da ka siya naka to kawai sai ka zo ka fara aiki. Kada ka damu dan mun fara darasin CM2 a yanzu haka baka da shi a hannunka, za mu yi ma'aji. Idan mun yi ma'aji, kaga duk lokacin da ka siya an rage maka aiki, kawai sai ka fara bin ilimuka, lokacin ma ilimi ya tare da yawa. Saboda haka za mu fara darasi akan wannan dongle manager. Sannan kamar yadda na faɗa ne ma a cikin channel nan, kamar yadda dama na faɗa kwanakin baya kafin a CM2, na gaya muku ni ma yanzu inda nake ɗin yanzu haka gaskiya aikin irin aikin CM2 ya fiye zo min ba, saboda ina cikin karkara ne, bana cikin birni, sai dai lokaci lokaci ikan zuwa. Wannan abin ne yasa da tun farko ban siye shi ba, yasa na ce a haɗa kuɗin da za a siya. Taimakon da nake so za ku bani shine za mu fitar da wani tsari wanda za a ce zai amfane ku gabaki ɗaya, ma zai amfane mu. Da a ce mu siya abin da mu ajiye shi ba aiki akai akai, to ya kamata duk mutumin da ke aka flashing a cikin channel an kama masa aiki wanda ya ba zai iya ba, kamar na easy buy ko kuma dai wani aiki na FRP wannan wanda za a ce aka wuce da shi, to in ya yabe ba to shikenan, sai in dai yana da aboki a nan Kano zai iya aiko da wayar. A mafi yawancin wayoyi akwai wayar da za ka ga ana easy buy din temporary, wani kuma za ka ga ana yin sa permanent. To saboda haka shi dai permanent din akan yi shi naira 7,000 a wata wayar, wata kuma akan yi shi a naira 5,000, wata kuma akan yi shi a naira 10,000. Shi kuma temporary din akan yi shi a naira 3,000, wata kuma akan yi shi a naira 2,000, wata kuma akan yi shi a naira 4,000. To saboda haka Duk mutum da aka ce wannan an kawo masa irin wannan aikin, aka ga wannan bai yi ba, to mu taimakon da zai mana guda ɗaya, tunda mu ma anan inda nake gaskiya aikin suna yin karanci. Daman kwanakin ba na faɗa na ce wannan ba ma samun aikin CM2, to shi sa ban samu na siya ba, dan kada mu je mu CM2 din ya zama cewa zama mana kamar kaya, ba a yin aiki da shi. Idan ka samu kullewa ka irin wannan abubuwan, ga lamba ta suka kira ni sai ka ga mini. In sai mu sanya za a yi, ka samu wani abokin ka wanda ka san ina zaune a nan Kano, sai ka aiko masa da wayar. Idan ka tashi zaka aiko shi da ita, suka in zaka aiko da wayar suka kira ni a waya, ka fara gaya min ga irin wayar kala kaza ce, kala kaza ce, to za mu san sauƙin da za a yi maka kamar da ka samu wani abu. Saboda ina ganin hakan shine ya zama mana sauƙi, saboda ni gaskiya ina kiɗin sosai, na fi yin gyaran waya na haka sosai. Gyaran waya fi karɓa ta gaskiya fiye da flashing. Kaga kuma gaskiya ina sai saki haka gyaran waya ta ce tafi wani gurin je nemi ilimin flashing, kuma a ce inda manyan wayoyi suke da sauransu, to gaskiya zan iya shiga kuma ne wanda za a ce na dan samu wani ci baya. Saboda ni a inda nake ina gaskiya anan gyaran waya fi kawai fiye da flashing, saboda a inda nake gaskiya nan area mu gaskiya ina ga ni ne wanda za a ce ne top, wanda za a ce a ɓangaren gyara dai gaskiya ga Allah dai mutane suna yi na sosai. To gaskiya mutanen mu nan sun farke babban waya, kuma gaskiya ina zaune saboda kishin gari na. Kaga yanzu ina ce zan tashi tafi wani guri saboda in ce zan koyar da ilimin aiki na YouTube, to gaskiya ga Allah ai abubuwa na su iya zaman ba, za su iya koma ba. To shi yasa nake ganin wannan shine irin gudunmawar da ku iya ba mu, tunda kuma kuna buƙatar ilimin. Idan mutum ya ga kansa ya kulle game da abin, idan ba shi da CM2 din, mu dai zan fara da CM2. In ka da shi zaka iya da kanka, in ko baka da shi, to gudunmawar da aka ba mu dan mu tara muku ilimi shine ku dinga aiko da wayar mu kuma nan mu dinga muku kuma dora muku bidiyo. Shine kawai abin da sa muka sa wannan tsari. Za mu fara darasi na CM2. Ga dongle manager nan na saka a cikin description. Idan ka sai CM2 ɗinka, shine farko abin da aka fara saukewa daga internet. In ka fara saukewa, zan koya maka yadda ake aiki da shi yanzu haka, yadda zaka activation na dongle ɗin naka.
Kamar na ce zan fara darasi akan CM2, to wannan shi darasi na farko. Saboda haka ina so da Allah ku tsaya ku kalli bidiyon, bana so ku tsaya ku yi makwaki a ciki. Abin da sa akwai hanyoyi da yawa da ake bi ake sauke wannan kayayyaki, to amma kasancewar mu yanzu dan yan fara ne, yan masu koyo kenan, to shi yasa na takaita muku abin. Yasa na sa data nan suke muku abubuwan da za a ci ba sai kun sha wahala yin connection zuwa ɗebi wasu abubuwan ba. Insha Allah daga baya za mu zama koyar da ku yadda ake connection din, misali da za a ce sai ka shiga can website din su ka ɗebo wayannan kayayyaki. Amma kasancewa yanzu kuna yan koyo, to kawai na ga ya kamata a ce wannan ɗebo muku kayan kawai sai su zama a ready, da kun tashi kawai sai ku fara aiki da su. Saboda haka abin da sa ce zan koyar da ku yadda ake update din daga baya, saboda za su iya canza bashin kuma mutum bai san da cewa sun canza din ba. Amma duk da kasancewa ma wannan link da zan muku aiki da shi duk direct yake daga shi website na CM2 din, to shi sa ba samu matsala ba. Saboda haka farko abin da aka fara shine zaka fara amfani da dongle manager kamar yadda kuke kallo. To amma kafin mu fara aiki dongle manager, ina da kyau a cika fara connection na computer ka. Ka duba ga nan ƙasa, kada ka fara in ka san computer ka bata da wifi network, gaskiya kan ma ka fara aiki na flash na aikin CM2 da, saboda idan baka da wannan connection network gaskiya baka iya aiki da shi ba. Dole sai da computer ka tana da wifi network. Saboda haka waɗanda ba su da shi za mu fara kawo su insha Allah. Ko da a ce computer ka bata da shi wifi network din, to in Allah da za mu fara kawo maka shi cikin wannan channel tamu, za mu fara cewa suka fara siya, ta yadda za ce idan computer ka bata da shi zaka iya sakawa a jiki sannan ka yi aiki da shi. Ba ta ɓata lokaci ba, za mu fara aikin namu kamar haka. Za ka zo daga nan ƙasan kwamfutar ka, za ka ga wani guri an rubuta maka wannan, za ka ga hoton network a gurin. To amma za ta ce da kai not connected kamar inda ta rubuta mata. To abin da aka nan gurin shine sai ka taba kai click a kansa. To kun ga abin da za ka yi, sai ka je ka buɗe wannan hotspot na kwamfutar ka. Zan koya maka yadda ake buɗe hotspot din yanzu.
Wani hanyoyin zaka buɗe maka buɗe hotspot ɗinka? Kamar da kuka sani, mafi yawancin waya Android za ka ga wata 3G ce, wata 4G. To abin da zaka yi a nan gurin shine zaka da free ɗin waya kamar haka. Bacin ka da free ɗin kamar haka, sai ka sauke daga nan sama. Idan ka sauke, za ka ga wata tana da, za ka ga an ce WLAN hotspot, wata kuma za ka ga an ce da kai portable hotspot kamar da kuke kallo, wata kuma kawai an ce da kai hotspot ne a gurin kawai. Kuma da mai da wani abin da mai sa kuɗin guda biyu, ko kuma dai abin da ga yayi kama da shi, inda an sa hotspot a gurin, to shine hotspot ɗinka. Sai ka danne shi kamar haka. Idan ka danne shi, za ka ga kun ga yanzu na ce da shi Sub Technology. To amma da ina asalin Hono 7 sunansa, sai na canza masa sunansa Sub Technology. Misali, suka buɗe shi kamar haka. Idan ka buɗe shi, to ga wani gurin da ce da kai gurin configuration, kuna kallon sa daga ƙasa, configure wannan WLAN hotspot ɗin, suka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa, ka Sub Technology shine username ɗinka, wannan kuma wanda ce da kai password shine password ɗinka. To za ka taɓa wannan hoton idon kamar haka. Idan ka taɓa hoton ido ɗin, to za ka ga password ɗinka ya fito. To amma ni yanzu na canza na mai da shi 11 saboda abin ya fi zama da sauƙi. To idan wannan bai maka ba, sai ka taɓa wannan 11 ɗin haka kamar haka, sai ka share shi, sai ka sa irin password ɗin da ya maka a gurin, sai ka sa wannan 7 ɗin. To idan ka 7 shine za ka ga duk abin da ka so ka connecting, to kawai za ka connecting da wayarka. Amma ka sani fa, dole duk lokacin da ka ce za ka connecting, to sai ka buɗe data ta wayarka. Dole sai ka buɗe data ta wayarka sannan zai aiki, saboda idan data wayarka tana kulle, to ko da a ce ka connecting, to zai haɗa, to amma kuma shi wannan ba za ka aiki data da take cikin wayar ba. To saboda haka shine yadda ake haɗa hotspot. Dan haka za mu je mu ci gaba da aikin namu yanzu insha Allah.
Bayan ka buɗe, za ga wannan da ka taɓa, za ga sunan hotspot ɗinka ya fito a nan gurin. To sai ka duba ga wani irin suna ne da ita wayar taka, sai ka taɓa gun, sai ka taɓa sunan wayar kamar haka. Kun gani, ta wayar ita ce Sub Technology, saboda haka sai mu taɓa shi kamar haka. Bacin mun taɓa, sai mu ce ya ce da ku connect automatically, wato zai baka dama da za ce ko da yaushe in ka buɗe ta wannan kwamfuta, wannan waya taka, to kawai zai dinga automatic, ba sai ka sha wahala hada ba. Kawai sai ka taɓa connect kamar haka. To bacin ka taɓa, a nan zai tambaye ka password na hotspot ɗinka. To abin da aka a nan gurin shine sai ka sa, ni yanzu password ɗina shine kamar haka. To gashi na sa shi, sai sa taɓa kalmar next. To sai mu ce yes, turn on sharing and connect to device, sai mu taɓa kamar haka. To bacin ka taɓa, gashi ya ce yana verifying. To gashi na gaya maka ce Sub Technology, ga na gaya maka connected. To alamu na cewa yanzu network ɗin yanzu ya haɗu. To me abin da zaka yi na gaba? Abin da zaka fara na farko shine zan fara a wannan, zan koya muku yadda zaka saita CM2 dongle ɗinka ya fara aiki. Kaga yanzu lokacin da ka siyo shi, ya zaka yi na hannunka, baka saka shi na kan kwamfuta ba. To abin da zaka yi a gurin shine suka zo gun da aka ce da kai wannan dongle manager, wannan gun da aka ce da kai dongle manager, sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba shi, sai ka taba right click a jikin kwamfuta ka, sai ka taba right click, sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba, za ka ga wani gun da kai extract to, sai ka taba shi kamar haka. Bacin ka taba, to sai ka zo ka ce da shi kalmar desktop. Nan gun za ka zaɓi kalmar desktop. Idan ka taba kalmar desktop, sai ka sako daga ƙasa a hankali. Misali, ga wani gun ce da kai new folder, sai ka taba ta kamar haka. Idan ka taba, to kawai sai ka rubuta dongle manager a nan gurin, sai ka taba dongle manager misali. Bayan ka taba, ka rubuta kamar haka, sai ka taba kamar OK. To idan ka taba, kaga a nan gurin gashi akan desktop ɗinka za ka ga kalmar dongle manager ga ta fito. To kawai sai ka taba kalmar OK a nan gurin, ka taba kalmar OK kamar haka. To bacin ka taba, a nan gurin zai tambaye ka ya ce ka sa password misali. To duk wani password na CM2, kowane iri na inda software ce tasu, kawai za ka sa 1 2 3 4 5 6 7 8. Ka gani ko? Mun sa 1 2 3 4 5 6 7 8, sai mu taba kama OK, sai mu taba ta kamar haka misali. To kaga yanzu misali gashi na ya gama extracting, sai ka zo ka katse shi kamar haka, ka katse kamar haka. To wannan shine dongle manager ɗinka, gashi da kai creating akan desktop misali. Kun ga shine wannan kamar dongle manager ɗin mu ga mun creating akan desktop, kun ga shi ko? To sai ka zo suka double click a cikin sa, suka taba kamar haka. Bacin ka taba, ga wani wancan da kai dongle manager ɗin nan, suka taba shi kamar haka, kai double click akan sa. To idan ka taba, to za ka ga ina da gidaje daban-daban. Gashi nan ya ce da kai get a serial number misali, gashi ya ce da kai get a username. To a nan gurin idan kana so ka san serial number ɗinka, sai ka taba misali, sai ka taba. Idan ka taba, zai nuna maka. Idan kuma kana so ka san username ɗinka na CM2 ɗinka da password ɗinka, sai ka taba kamar haka. Idan ka taba, zai nuna maka su a nan gurin. To abin da za ka yi a nan gurin yanzu, wannan shine wannan lokacin ka na farko da amfani da CM2. To me abin da ya kamata ka yi a nan gurin? Sai ka zo wanda ce da kai update firmware ɗin nan, sai ka zo suka taba shi kamar haka. Bacin ka taba, to a nan gurin suka taba kama, sai ka kaga bacin ka taba a nan gurin, gashi ya nuna maka update ɗin nan kamar haka. To suka zo suka ɗauki CM2 ɗinka. Yanzu haka CM2 ɗinka yana ƙasa, saboda haka za mu sashi a jikin kwamfuta mu kamar haka. To kun CM2 ɗin ya hau. To abin da haka a nan gurin suka taɓa kama update ɗin nan, suka taɓa shi kamar haka, saboda yanzu shine muna so mu fara aiki da CM2. To amma kuma mun tabbatar da cewa ina tsohon version ɗin mutum da kila CM2 ɗin tun wajen 2020 aka buga shi, ko 2021 ko kuma 2022, amma yanzu wannan shine farkon aikin ka da shi. To ba za a ce lokacin da aka maka CM2 ɗin ba, kila na shekarun baya ka siya kuma na shekarun baya ka siya. To idan wannan ya kasance na shekarun baya ne, ko kuma ya kasance ya zama ka 2019 ko 2018 da sauransu, to sai kake so kana so a tafi tare da kai. Ma'ana CM2 din kana so ka saka shi, amma kuma kana so kamar da mai 2022 zai fara aiki da shi yau, to kai ma sai kama ka fara aiki da shi kamar haka. To suka zo suka taɓa kama update ɗin nan, suka taɓa ta kamar haka.
Kamar yadda kuke kallo, ga cewa abin ta fara updating. To suka dan jira ta, za ku ga ina ɗan rufe wasu abubuwan daga nan gefe saboda sirka ne CM2 bana so ne ganin mun. To shi sa za ku ga ina rufewa saboda za a iya samu a zai mun ta'adi a ciki. Ba su ka gama zuwa maka rubutu kamar haka, ce da kai "Please register before update firmware", suka danna yes, suka danna kamar haka, suka taɓa kamar yes. Bayan ka shiga, zai watsa maka, ya ce da kai na ka sa email ɗinka, ka sa sunanka kai a nan gurin. To sunana shine Saf Technology. Zan ɗora sunan Saf Technology a cikin CM2 ɗinmu. Na sa Saf Technology kamar haka misali. To bacin ka gama rubuta, suka so daga nan ƙasa gurin da ya ce da kai email. To suka sa email ɗinka wanda kake ganin ba ka taɓa manta da shi ba. Kada ka sa email ɗin da ka san ba ka register line ba. Suka zo daga nan sama, daga nan suka ce register, suka taɓa kamar haka misali, suka taɓa kamar register kamar haka. To bacin ka taɓa, zai watsa maka wani rubutu ce da kai O, kawai zai baka a gurin. Kun ga ce da mu O. To wannan alamar cewa rubutu na mu OK kenan, ya hau kenan. To suka taɓa kan bugun da ka ce da kai OK ɗin nan, suka taɓa ta kamar haka misali, ka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa, to suka koma baya misali, suka koma baya wanda aka ce da kai update firmware ɗin nan, suka koma kamar haka.
To kaga a nan gurin za ka ga yana pending, gashi kuna kallo, za ka ga yana pending, kun gani ko? Misali, kun ga wannan shine abubuwan da zai watso maka.
To amma ku dan yi haƙuri, za ku ga na dan ɓoye wasu abubuwa, za ku ga na ɓoye wasu abubuwa saboda sirri na yin CM2, saboda wannan kada je a bibiyan mun shi sa ga na ɓoye wasu abubuwa. To amma za ka ga tabbas ya baka cewa update successfully, za ka ga ya watsa maka turanci kamar haka. To wannan shine alamun cewa CM2 ɗinka wannan ya hau kan kwamfutar ka. Kawai yanzu abin da ya rage gare ka, sai ka je ka fara aiki. Saboda haka ko da watan za su buƙaci ka sa wannan serial number ɗinka ko maka sa nan wannan password, wannan username ɗinka da password ɗinka, to nan gun shine gun da ake ganin serial number. An ka taɓa shi kace get a serial number, za su nuna maka shi. Sannan nan gurin kace wannan, idan kace get username and password, za su in ka danna za su nuna maka shi a nan gurin, za ka ga za su nuna maka shi a santa inda kake ganin motsa wannan abin. Saboda haka haka ake duba shi. Abin da ya sa ban duba na ba saboda hali na tsaro, kun sai na duniya take ciki, zan iya zuwa in duba nuna wani zai biye shi zai wani abu a cikin nawa. To saboda haka wannan da shine hanyar da ake bi ake update na CM2. To insha Allah yanzu in ka haka wannan dongle ɗinka ka sita shi ya yi updating. Saboda kawai abin da ya rage shine ka fara install na drivers da sauran kuma softwares da kayan aiki da zaka yi. Saboda haka a darasi na gaba insha Allah zan koya muku yadda ake install na drivers. Sannan darasi na gaba sai mu koya muku yadda ake wannan setup. Daga baya kuma mu zo mu fara darasi insha Allah. To wannan shi takaitaccen darasi, saboda ba mu son bidiyon ya tsayi, mun fara darasi na farko a abin da ya shafi CM2. Nagode, Allah ya saka ya kai, sai a ta bidiyo na gaba insha Allah.